الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa yau muhadara za ta gabata a wannan masallaci mai albarka tare da manya-manyan malumanmu da suka taho daga sassa mabambanta a wannan ƙasa tamu ta gado Najeriya, domin tunatar da mu kan abubuwan da za su amfane mu duniyarmu da lahiranmu. Su ba tare da na ja dogon lokaci ba saboda yanayi, zan yi amfani da wannan dama domin gabatar da Fadilatu Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna domin ya gabatar da makasudin wannan muhadara da takenta insha Allahu. Malam Musa, fatafaddal mashkuran ma'ajura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje, yanayin da aka samu kai yau yanayi ne na ruwa. A makasudin wannan karatu ko wannan lakca da ta zo wa 'yan uwa haka a gurguje da kuma tarin tirin malamai da aka gani, wanda take da taki abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya raba mu. Na farko, akwai abin da ake ce masa ƙitalul fitina. Duk abin da zai faru tsakanin al'umman musulmi ta ɗauki makami, sashi ya dinga kashe sashi, to wannan gurin malamai suna kiransa ƙitalul fitina. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga yaƙi na fitina wanda zai bayu musulmi ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwansa musulmi. Abu na biyu, a ita wannan saƙo da ake so a isar da take da taken abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya raba mu. Allah ta'ala ya faɗa mana cewa min ayatihi, yana daga cikin abin da ke nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala akwai shi, shi ya cancanta abauta masa, kar a haɗa shi da kowa. Sai ya ce khalqus samawati wal ardi, halitta sama da ƙasa, sannan waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, sai kuma saɓanin launinku da kuke da shi, sannan da kuma saɓanin harshe da kuke da shi. Shi yasa ya ce inna fi dhalika laayatin lil alamin. A cikin wannan akwai aya da Allah ya ajiye ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ilimi dangane da yadda suke lura da abin da Allah ya halitta da kuma tunani akan halittar ita Allah ɗin. Allah ya faɗa mana cikin suratul wato Hujurat, ya kira cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, sai ya ce inna khalaqnakum, ni na halicce ku, min zakarin, daga namiji, wa unsa, da mace, waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku ƙasa ƙasa, wa qaba'ila, sannan muka sanya ku ƙabilu ƙabilu. Allah bai ce litaqatalu ba ko litaharabu dan ku yaƙi ku kakkashe junanku, sai ce lita'arafu, dan ku san juna ta hanyar in gane ina da bambanci tsakanina da kai ta harshen yaren da nake magana, kai ma kana da bambanci. Wannan kuma sai ya nuna mana cewa fa Allah subhanahu wata'ala akwai shi. Yare kowane iri ne ba shi da kowane irin tasiri a gurin Allah sai in mai yaren ya ba Allah tukunna. Wannan yasa Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. To wanda yafi kowa girma a gurin Allah to shine wanda yafi kowa jin tsoronsa. Al'ummar yankin nan kafin bayyana Shehu Usmanu an tashi cikin rigingimu. Wannan yasa da kake ganin kusan kowace ƙabila a nan yankin ana mata zane irin nata.
Kai ba ma cikin kowace ƙabila ba, hatta cikin Hausawa, Hausawan na wasu yankuna, da ka samu cewa akwai zane da ake mata ta yadda idan an ɗauki ɗan wata ƙabila daga wannan ƙabilar an kan shi, zanen ne zai sa su gane an ɗauko ɗan wata ƙabila an kawo mu wata ƙabila. Karantawar Shehu Usmanu da wannan ya sa 90% na wannan al'adar zane fuskar mutane ta tafi, har aka wayi gari yanzu in dai ta hanyar zane ne a fuska za ka gane cewa wani daga ƙabila kaza ya fito, ba ta hanyar yaren ba, yana da wahala ƙwaran gasken gaske a yanzu. To mun faɗa a munasabobi da yawa cewa shi kansa shi Usmanu ko da ya zo ya harkar addini, akwai ‘yan uwansa Fulani wanda ba su yadda da karantawarsa ba hayyabar duniya, kamar yadda Allah ya aiko annabi hayyabar duniya akwai Larabawan da ba su yadda da awarsa ba. Da haka za mu ga cewa Shehu Abdullahi Gwandu yana faɗa cewa wato wa nahnu alal Islami jam'un tanasaru, mu akan musulunci muka haɗu. Sai ya ce walasna bi shay'in ghayrahu natarafa'u, mu ba mu haɗu wani akan wani abu muna neman ɗaukaka da shi wanda ba addinin musulunci ba. Sai ya ce ƙaba'ilu islamin, mu ƙabila ce ta musulunci, fato rabbi hayyuna, ƙabilar Torankawa ta Fulani ita ce ƙabilar mu. Sai ya ce fulaniyuna hausiyuna kullum mujma'u, a cikinmu da muka yi jihadi don mu ɗaga addinin Allah, sai ya ce akwai Fulani akwai Hausawa. Sai da Shehu Usmani ya haɗa waɗannan ɓangarorin guda biyu, sai ya ce kai wa fina siwahum min qaba'il jumi'at, a cikinmu akwai ƙabilu daban-daban a nan ƙasar. Sai ya ce ala nasri dinillahi kanat tajammu'u, dukkanmu mun haɗu akan wato taimakon addinin Allah, akan haka muka haɗu. Da haka sai ya zamanto hatta tsarin karantarwar Shehu Usmanu ba magana ba ce ta kai ba Fulatani, wanda ya ce zai taimaki addini da shi Shehu yake, wanda ba addini zai taimaka ba ba ka gaban Shehu Usmanu. To yau mun waye gari a arewacin Najeriya, ƙabilar da Allah ya yi mata ni'ima ya haɗe ta guri ɗaya kamar yadda annabi ya haɗe Ausu da Khazraj, wanda har sai da Allah ya faɗa masa cewa wazkuru ni'matallahi alaikum. To yanzu wannan ƙabilar ne da ta zama ɗaya ake kiranta da suna ɗaya. An fahimci cewa dukkan ɓangarorin guda biyu babu abin da suke tutiya da shi sai addini. Bahaushe bai da wani abu da yake takama da shi sai addini, Bafulatani ma haka. To tun da an fahimci cewa ta fuskar addini ba za a iya shigowa a haɗa rigima ba, to yanzu abin da ake so shine yaya za a yi a cire addini a saka ƙabilanci, wanda da wannan rigar yanzu za a haɗa rigimar da idan aka tashi ƙarƙashin wannan riga ta ƙabilanci aka fara rigima, to Allah kaɗai ya san ranar da wannan wutar za ta mutu. Wayannan gima-giman malama da suka haɗu, kamar yadda kowa ya san cewa malamai suna ba da gudunmawa wajen kowace fitina idan ta taso su tunkare ta, aikinsu ne su faɗa, amma ba aikinsu ba ne su tilasta ma wani sai ya yarda. Shi yasa ba wanda za a je lahira ya shiga wuta sai an tambaye shi an ce alam ya atikum nadir, baka ji ana wa'azi ba? Da ka saƙo da muke so mutane su fahimta su tafi da shi, duk wani makami da za a ɗauka a haɗu a yi faɗa, idan dai ba makaman za a yi faɗa ba ne don a ɗaga addinin Allah, to wannan ya shiga cikin ƙitalul fitina, sannan kuma faɗa ne akan jahiliya, wanda kuma mun san yadda musulunci ya yi faɗa akan abin da ya shafi lamarin jahiliya. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan wuta da ake so a kunna mana a arewacin Najeriya, Allah kai mana maganinta. Ku kuma jama'ar gari ku ji tsoron Allah, ku san cewa farko tukunna addini yana gaba sama da kowane yare, sama da kowace irin ƙabila. Idan matsala ta faru, in muka dawo da ita zuwa ga addinin mu, to lokacin ne za mu samu mafita akan kowace matsala. Amma in matsala ta faru muka kasa komawa zuwa gawa, in addini bai warware mana matsalar mu ba, na rantse da Allah babu abin da zai warware mana matsalar mu. Da haka irin waɗannan rigingimu, kamar yadda kowace rigima in ta taso malamai suke da gudunmawa akan ta, to akan wannan ma lallai malamai suna da gudunmawa da za su bayar, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana maganin fitina. Abin da yake faruwa.
A arewacin Najeriya na rashin zaman lafiya nan da can da can, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshensa. Saboda haka za a ji daga 'yan uwa Malam El Wazir waɗanda suka gabato wannan guri. Na san cewa ruwa ne yanayin da aka tashi ya hana mutane huduri yadda ya kamata, amma ba komai, musamman dama in an yi la'akari da galibi in an zo karatu waɗanda suke bibiya ta kafofin sadarwa, ko da kaga an taru a guri, to ya kai ninki 100 wanda suke bibiya akan ninki 100 wanda suke zaune. Saboda haka wannan dalilin yasa hatta shugaban me yace Allah na ƙasa, shugaba Alhaji Baba Usman, gashi a zaune da sakatare da wasu mutane muka gayyato don mu ji tasu gudunmawa a wannan ɓangare dangane da matsalolin da suke faruwa. Saboda haka duk wanda zai biyo ya magana, ɗaya daga cikin manya-manyan al'amuran da muke so a ankarar da mutane, wannan yanki yana da maƙiya. Wayannan maƙiyan kuma sun gane cewa ba za su iya cimma gurinsu ba sai idan sun fassale, sun raba al'ummar da take ɗaya ne. To lokacin da kuma aka keɓe da ɗayan aka nuna mai kai mutumin kirki ne, kai ba ruwanka, in an gama da shi, to wanda aka ce babu ruwan shi, shi bai da matsala, shi ma ya jira ana nan za a dawo kansa. Wannan ita ce. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takardar da ka karɓa ina take? To alhamdulillah, an ji bayanin makasudin wannan muhadara. Muna roƙon Allah ya mana gudunmawa. Malami na farko da za mu fara da shi shine Dr. Nura Musa, babban limamin wannan masallaci na Khalid bin Walid. Dr. Bismillah.
To bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To gaskiya ban san mai gabatarwa zai kira ni ba, da na sani da ban bari ya kira ni ba, saboda wayannan manya-manyan malamai namu da suka zo, ina ga da kamata yayi in an gama in zo in musu godiya da kuma Allah ya saka da alkhairi. To amma tunda an yi takdimi da ta'khiri, bari in yi ma kaddama abin da ya kamata in faɗa na godiya. Muna godiya ga malamai, manyan-manyan malamai wanda lokaci ba zai bayar a kira sunansu ba, amma na san mafi yawancin fuskokin da muke gani sanannu ne, yani la yahtajuna ila ta'rif. To muna fata abubuwan da za a tattauna a wannan guri da kuma saƙonnin da ake so a isar, to muna fata Allah ya sa su zama ɗigon ɗan ba ko kuma sanadiyya na fita daga cikin halin da wannan al'umma take ciki. Lallai a dukkan malami da yake rayuwa cikin al'umma, to wajibi ne ya zamto ya ishu li ummatihi, yana rayuwa saboda al'ummarsa. Ba wai aikin malami bane kadai ya koyar da tsarki da sallah da fatawa ta aure da ta saki da gado, amma ya zamanto matsalolin da suka kewaye al'ummarsa ba ruwan shi da shi. So da yawa wasu suna ganin kamar wai wasu daga cikin malamai suna shishigi, suna shiga abin da babu ruwansu. Ina ganin akwai masu wannan tunanin, suna ganin malami abin da ya kamata kawai ya zauna a masallaci ya karantar da fikihu da yadda ake alwala da yadda ake sallah, amma abin da ya shafi siyasa da zaman lafiya Yana ganin abu ne da bai shafi malami ba. To wannan kuskure ne, domin malami ba zai zama malami ba sai ya karanta Ƙur'ani, sai ya san Ƙur'ani. To kuma duk wanda ya san Ƙur'ani ka ce ba zai yi magana akan rayuwa ba, to ka yi ganganci. Domin Ƙur'ani shine littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, ya ce tibyanan li kulli shay. Duk wani abu da ake so a sani, mai kyau ne don a yi ko mara kyau ne don a bari, Ƙur'ani ya yi bayani, ya yi ishara zuwa gare shi, ko a dunkule ko a rarrabe. Duk wani kunci da aka shiga ake neman mafita, to Ƙur'ani akwai mafita a ciki. Shi sa ka ce fihi khabaru man qablakum. A cikin Ƙur'ani akwai labarin mutanen da suke kafin ku, sannan kuma wa hukmu ma bainakum. A Ƙur'ani akwai hukuncin abin da ke cikin ku, sannan kuma wa khabaru ma ba'dakum. Shi Ƙur'ani hatta istishraf yakan istishrafil mustaqbal, abin da bai faru ba Ƙur'ani zai ce ma in kaza ya faru to kaza zai biyo baya. Kaga wanda suka san Ƙur'ani ba zai yi a ce ba za su iya cewa komai akan abin da ya taso ba. So muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma wayannan malamai da alkhairi, wanda na san fuskoki da dama, wasu daga Bauchi, wasu daga Kano, wasu daga Abuja suka taso don wannan qadiya mai girma. Muna fata Allah ya mai da kowa gidan lafiya. Muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A kamar yadda bayani ya gabata ko bayan Allah suka ga malama suna ta shigowa, to zan yi amfani da wannan dama don gabatar da malaman da suka samu zuwa wannan masallaci na Khalid bin Walid. Akwai Sheikh Adam Muhammad Albanin Gombe, wanda muna tare da shi a wannan masallaci, wanda in ya zo karatu zaka ga wane ne Albanin Gombe, in ma baka gan shi yanzu shigowanka a masallaci ba. Balle na san da yawa ma saboda kafafen sadarwa ba sai an tambaya ba ko? To Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai Barista Adam Ishaq, shi ma muna tare da shi. Akwai Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid, akwai Malam Abdulhamid As-Sunna Ikara, akwai Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, akwai Malam Muhammad Abdulrahman Wudil, akwai Malam Aminu Rabiu Madugu, akwai Malam Muhammad Rabiu Almisri, Dr. Abdulaziz Ibrahim Almisri, Malam Abdulrahman Azzamfari, Dr. Abubakar Usman Riba, sai Malam Habibu Magaji Daura, Malam Nuruddin Abubakar, Malam Muhammad Gidado, Malam Yusuf Abu Khadija, Malam Hassan Almisri, Malam Muhammad Sani Alkasim, sai Malam Abubakar Malami. Sannan kamar yadda bayanin mai gabata ko mai karanta makasudin wannan muhadara ya gabatar cewa akwai shugabanni na ƙungiyoyin Fulani, wanda akwai Baba Usman, wanda national president ne na Miyetti Allah Najeriya, shi ma muna nan tare da shi. Akwai Arda Mahmud Adam Arda Riyom, shugaban kwamitin karantar da makiyaya. To ba zai karanta ba wannan, in mala ya zo ya faɗa, an rubuta shi da yaren Fulatanci ne. Sai da na Dange Ɗorai. To sai Dr. Salim Musa Umar, President General na Fulbe Global Development and Rights Initiative. Sai Alhaji Bello Togomo, Sakatare na Miyetti Allah Nigeria. Sai Ardo Idris Gidado, Ardo Gashish, Plateau State. A yaƙuri in na karanta ba daidai ba. Sai Imam Shu'aibu Kura Pauls, sai Sheikh Sa'idu Makoli. Wannan su ne shugabanni da ainihin manyan malamanmu da suka taru a wannan masallaci. Muna roƙon Allah ya datar da mu. A malamin da zan kira na gaba, zan yi amfani da wannan dama in gabatar da Sheikh Adam Muhammad Albanin Gombe.
Ga manya sai ku fara da
To ai ni umarni aka bani ne.
Babu da na jagwalgwala kaga sa su gyara insha Allah.
Ba komai wala.
Bismillah.
Ga wata mai mutum daga nan ta haka ne.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kasancewar ni ne ɗan ƙarami daga cikinsu, manya-manyan malaman nawa ya suka zaɓi su fara gabatar da ni in na ɗan yi jagwalgwalo na, to su kuma he su zo he su saita abubuwan da muka jagwalgwala. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Mun taru ne a wannan masallaci mai albarka, masallacin Khalid bin Walid, kusa da gidan man Dana Oil ko? Ok, Danawa Oil ko? To, muna addu'a Allah ya saka waɗanda suka gina wannan masallaci da alkhairi. Allah kuma ya saka musu da wannan gudunmawa da suka bawa addini ta hanyar gina katafaren masallaci irin wannan. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, waɗannan manya-manyan malamai namu sun taru ne domin gabatar da lacca mai taken abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya raba mu. To, wala Allah za ka tambaya menene ya haɗa mu. Abin da ya haɗa mu shine musulunci, kuma shine ya ainihin wato kaɗe duk wata fitina da wata gaba da ke tsakanin al'umma tun fil azal har zuwa yanzu. Shine ni'ima ta farko da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta a wannan doron ƙasa. Duk wanda Allah ya azurta shi da shigowa cikin addinin, to gaskiya Allah ya masa babban rabo ba ɗan ƙanƙani ba. Da shi ne wannan addini muka yarda mu zauna guri ɗaya. Da wannan addinin muka yarda mai auren juna, ma'ana mai yare kaza ya bawa mai yare kaza yarsa saboda addini ya haɗa su. Da wannan addini muka yadda mu zauna anguwanni ko garuruwa ɗaya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna kan cewa a shi ya halicce mu daga yaruka da yankuna daban-daban. Amma mu sani duk yanda kake jin kai ɗan yare kaza ne, ko ɗan yanki kaza, ko ɗan ƙabila kaza, to baka da wata ƙima a gurin Allah subhanahu wata'ala matuƙar ba addini ne wato yake da daraja da ƙima da martaba sama da wannan yaran naka ba. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu ne muka halicce ku daga namiji da mace, muka sanya ku ƙabilu ƙabilu, yanki yanki, ɓangare ɓangare, yare yare, ƙabila ƙabila, ba don komai ba sai don ku fahimci junanku, ta yadda za ka gane wannan ɗan yare kaza ne ko ƙabila kaza ne, ga irin kalan mu'amalar da ya kamata kai mishi. To mu sani wanda ya fi daraja a gurinmu in ji Allah shine wanda ya fi mu tsoron Allah.
Yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sha wahala matuƙar gaske wajen haɗa kan al'umma lokacin da ya zo garin Madina. Ba don ko ba saboda tasirin ƙabilanci a zukatan mutane. Ta kai matakin da ƙabila da ƙabila za su iya yin shekara 20 suna yaƙi akan abu ƙwaya ɗaya da ya haɗa su. Su zubar da jininsu, matuƙar ƙabilarsu za ta yi nasara ba damuwarsu ba ne. Amma sanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da wannan littafi da wannan addini, ya saita wa kowa, ya wa kowa saitin hamma da gyaran kafireto. Kowa ya shiga taitayinsa, ya gane babu wata daraja a cikin fifita ƙabilanci da fifita yare da fifita yanki. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune da sahabbai. Wannan ya tashi yana alfahari shi ɗan wane ne, dikan wane ne, babansa shine shugaban kaza da kaza na kabila kaza. Wannan ya miƙe ya ce shi ɗan wane ne, jikan wane, babansa shine shugaban kaza da kaza na kabila kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ban ga dalilin da zai sa wasu mutane su dinga tashi suna alfahari da wasu yaruka da wasu ƙabilu da wasu mutanen da tuni sun riga sun zama gumaguman wutar jahannama ba. Ma'ana matuƙar alfahari ba da addini za ka yi ba, to wallahi aikin banza kake yi, bi nassi hadisi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Salmanul Farisi, Salmanul Khair, shi da ya miƙe sai ya ce abil Islama la abal liswahu idza iftakharu bi qaisin aw tamimin. Yace ni babana shine musulunci, saboda Salmanul Farisi yana daga cikin sahabban da suka sha wahala jama'a, suka yi gwagwarmaya kafin Allah ya azurta su da addinin musulunci. Babansa da kakanninsa babu nau'in addinin da ba su yi ba, har daga ƙarshe ya gangaro Madina, ya zo ya karaskiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya karɓi addinin musulunci a gurin manzon Allah. Don haka tun da ya san wahalar da ya sha kafin ya iso wannan, ya miƙe ya ce ni babana mahaifina shine musulunci. Ya ce domin babana na asali wanda ya haifan shugaban bautar wutar garinmu ne, babansa ma haka, babansa ma haka, gado an gado. Ya ce ni daga ƙarshe Allah ya tsamar da ni, ya shigo da ni cikin wannan addini, don haka babu abin da zan yi alfahari da shi in ba wannan musuluncin ba. Ya ce in mutane za su yi alfahari da Ƙaisu, ƙabilarsu ta Ƙais, da ƙabilarsu ta Tamim, ya ce to ni da musulunci zan yi alfahari. Ina mai rantsuwa muku da Allah, idan ba kan wannan abin da Salmanul Farisi ya faɗa muka dawo ba, to ina mai rantsuwa muku da Allah, wannan bala'in da ake nema a cinno mana, wallahi ba za mu iya yakarsa ba. Dole ne sai mutane sun gane abin da ya haɗa mu na musulunci ya fi abin da ke ƙoƙarin raba mu na ƙabilanci. Ina fata an fahimci kan topic ɗin da kuma kan lecture. To a musuluncin da ya haɗa mu, to ya fi fa abin da ke ƙoƙarin raba mu na yarukanmu da ƙabilunmu. Bari ku ji, ka san dai appointment na farko da Allah zai yi ko ya taɓa yi a duniya shine Allah ya baka annabta ko manzanci. Haka ne ko ba haka ba? Babu wani appointment a duniya da aka taɓa yi wanda ya kai a bawa mutum appointment cewa shi annabi ne ko manzo ne. Wala Allah in wani daga cikin mu nan zai samu wannan, to ya haye, kuma haka ne, ba ma wala Allah ba ne. To amma wallahi annaba wannan saboda sun san darajar addinin musulunci, ba annabtar da Allah ya ba su ne suka fi alfahari da ita sama da kasancewarsu musulmi ba. Karanta Suratul Baqara. Allah ya ce am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida, sai ya ce me? Wa nahnu lahu muslimuna. Am kuntum shuhada. Allah ya ce ko kuna halarta ne, ko kuna gurin ne kam? Idh hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta halarta wa Annabi Yaqub. Idh qala li banihi, lokacin da Annabi Yaqub ya ce wa ƴaƴan shi, mata abuduna min ba'di, inna mutuwa za ku bautawa? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima, har zuwa ƙarshe suka ce wa nahnu lahu muslimuna, mun fa musulunci za mu yi. Wannan abin ya faranta wa Annabi Yaqub rai, domin abin da yake so su mutu kenan akai. Ka duba annabtar Annabi Yaqub Da darajarta da ƙimarta, amma damuwarsa shine da shi da 'ya'yansa da jikokinsa ya zama addinin Musulunci shine mafi daraja a gurinsu sama da kowanne irin abu. Annabi Yusuf, Allah ya bahi mulkin Masar, Allah ya bahi daraja da kima, Allah ya bahi fassarar mafarki, Allah ya masa darajoji da yawa, amma me ya faɗa? Yace rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman, sai ce wa alhiqni bis salihin. Allah ka ɗauke ni ina musulmi kuma ka haɗa ni da mutanen arziki idan kiyama ta tashi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alfaharinsa musulunci ne. Annabi abinan Sulaiman, idan ka je ainihin wato cikin suratul Naml, lokacin da Balqis ta ainihin wato turo masa da wato hadiya, kyauta, sai ce a'a, ai an ba mu ilimi kafin ita, wa kunna musulmi na, kuma mu musulmi ne. Ma'ana yana alfahari gahi da mulki, gahi da ainihin wato daraja a cikin mulkinsa. Tsuntsaye suna magana, Annabi Sulaiman yana jin ma'anar maganarsu. Ya kai matakin da duk wata halitta da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta dabbobi tana ƙarƙashin mulkin Annabi Sulaiman. Amma yanzu alfaharin da yake ba wannan fawar da Allah ya bashi ta mulki ne damuwarsa ba, a'a, abin da yake alfahari da shi shine shi musulmi ne. Yau wannan alfaharin ya bar cikinmu, mun koma muna alfahari da yankunanmu da ƙabilunmu da yarukanmu da kuma abin da muka mallaka. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana kan cewa yana daga cikin barna mutane zamto suna ainihin wato alfahari da abin da suka mallaka, ba wai addinin Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda haka ina jan hankalin matasa, musamman wannan fitina da ake ƙoƙarin cinno mana ta abin da ya shafi kashe-kashen rai a ƙarƙashin ƙabilanci. Wallahi summa tallahi, Annabi Muhammadu ya faɗa cewa duk mutumin da ya kuskura aka kashe shi saboda kare ƙabilanci, wallahi ya mutu mutuwar jahiliya. Allah ba zai karɓe shi ba ko ba zai masa rahama ba. Wani daga cikin sahabbai ya aibanta wani daga cikin sahabbai saboda launin fatar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ransa ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, idanunsa suka kada suka yi jawur saboda wannan kalma da ya faɗa. Ya ce innaka mru'un fika jahiliya, ashe wani ina ganin ka kamar kana da tunani, ashe har yanzu akwai sauran jahiliya tattare da kai. Za ka aibanta da wani saboda fatan shi ko saboda mahaifiyar shi ko saboda wanan shi kaza. Saboda haka ƴan uwana Fulani da ƴan uwana Hausawa da sauranmu, ku duba kalmar da ake danganta mu da ita na Hausa Fulani, ta yadda baya yiwuwa ka ɓamɓare Bahaushe daga jikin Bafulatani ko ka ɓamɓare Bafulatani daga jikin Bahaushe. Ga na yanzu malam ya kawo mana baituka yadda Shehu Usmanu bin Fodi da sauran ɗalibansa da ƙannansa suke rera baituka cewa da Fulaninmu da Hausawanmu menene ya haɗa mu? Addinin Allah. Kuma a kansa muka rayu, a kansa muke duk wata shiga da fita da gwagwarmaya. Amma yau ana ƙoƙarin a shiga tsakaninmu a raba mu saboda wani interest da wasu buƙata ta wasu mutane. Muna addu'a Allah ya ganar da matasanmu, ya ganar da ainihin wato sauran bayin Allah waɗanda suke da irin tunani irin wannan, ya sa su daina irin wannan tunanuka, su daina irin wannan nazari, su daina irin wannan hange na ainihin wato fifita ƙabilanci akan abin da ya haɗa mu na addini. Allah ka taimaki addinin Musulunci da musulmai, ka kuma karya kafirci da kafirai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah.
To alhamdulillah, Malam Allah ya saka da alkhairi. Sai mai karatu na gaba, Imam Aminu Rabiu Madugu. Insha Allah. Minti 5.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. A dukkan gabatarwa yan uwa malamai na sun gabatar, abin da ya tara mu kowa ya sani.
Fitina ce wacce take fuskantar mu gadan-gadan, wanda ya zama dole ga malamai da kuma almajirai su fito su ma al'umma bayanin abin da suka sani tsakaninsu da Allah. Yana daga cikin amana da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ma malamai shine bayanin al'amura, musamman a lokacin fituntunu da lokacin jarabawa. Babu lokacin da ɗan adam yake da buƙatan bayanin addininsa kuma daga wajen malamai da suka san addini kamar lokacin fitina. In ana zaune lafiya da sauƙi, amma idan wani abu ya fuskanto, to wannan kuma yakan zamanto yanayi ne wanda yake na musamman. Saboda haka al'ummanmu na arewacin Najeriya, musamman ƙabilan da ake kiranta Hausa Fulani, akwai buƙata mai tsanani akan mu koma ga malamai waɗanda suke rabbaniyun, malamai waɗanda suke arrasikhuna fil ilm, waɗanda kafarsu ya kafu sosai, idanunsu ya zamanto ma'ana yana kallon littafin Allah da sunnan ma'aiki dare da rana. Mafi alkhairin shekarunsu da lokacinsu shine sun kare shi akan bincike akan wannan addini wanda yake da musulunci. Waɗanda in ka ga suluk, ɗabi'unsu da halayyansu da tafiyansu da mu'amalansu shine kwatanta sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A wannan wurin za mu ta jin malamai daban-daban, musamman a wannan zamani na social media, ta kowane ɓangare da kowane irin aƙida da kowane irin tunani, da waɗanda suke da ilimi, da waɗanda suke da zaƙin baki, da waɗanda suke da iya kwalliya, da waɗanda suke komai zaka gani. Illan da yake cikin wannan shine idan mutum bai taka tsantsan ba, sai ya kasa fahimtan wane ne malamin, sannan kuma wane ne wanda yake ba malamin ba. A wannan wurin abin da nake so in tuna mana shine abin da Malam Abdulrahman mai Akhdari yake faɗa akan cewa duk abin da mutum ya shafi addininsa, to ina da kyau ya tambayi malamai. Idan kuma zai yi koyi ne, in zai yi koyi ne ɗauki wani aiki, to da yi koyi da waɗanda suke bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana iya samun watakila ko malami dan bidiya ya baka fatawa akan sallah, wannan ba abin mamaki ba ne. Ko ya baka fatawa akan azumi, ko ya baka fatawa akan aikin haji ko wani abu da sauransu, ana iya samu. Amma abin da yake da alaka da abin da zaka ga mutum yayi, ba tambaya kai ya kawo maka nassi ba, ka koye shi kai tsaye, wannan iya malaman sunna ne ake musu wannan. To yana da kyau a wannan wurin mu kalli wannan abin ƙwarai da gaske. Ina iya tuna cewa mu gode ma Allah, malaman Najeriya la shakka suna daga cikin malamai waɗanda dole ka yaba musu, ko musamman malamai na Ahlus sunna. Babu wani gaba da za su gani wanda yake na tashin hankali ko musiba da dai shafi al'umma face sai sun yi iya abin da za su iya, sun ankarar da mutane, ba wai don wani abu ba sai saboda ƙauna da kuma sauke amana. Wannan suna bi ne akan hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi ya ce al'ulama'u warathatul anbiya, malamai su ne magada waɗanda suke annabawan Allah. Annabawan Allah kuma su ne waɗanda suke bayyana wa mutane haƙiƙanin shari'a da dai musu amfani a duniya da lahira. A wannan gajeren lokaci, abin da ni nake so mu fahimta a nan shine don Allah mu yi ƙoƙari akan wannan fitina da muke fata Allah maɗaukin sarki kar ya jarrabe mu da ita, mu yi haƙuri da duk wani surutu, mu yi haƙuri da duk wani son zuciya, mu yi haƙuri da abin da yake na tashin hankali ne, an ɓata mana rai, emotion, me da raddi, me da kaza. In muka yi wannan, to da gaske ne Allah ya faɗa fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kar ka yadda ka bi san zuciya ka ƙi mene adalci. Sannan Allah ya faɗa wa man adallu mimman ittaba hawahu mene bi ghairi hudan min Allah. Duk abin da ɗan adam zai gani, duk zafinsa, in dai zai yi ƙoƙari ya riƙe zuciyarsa, ya kauda kansa, ya riƙe dokokin Allah da shari'a, ya kauda san zuciya, to in Allah ya da bari dan da na sani ba. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yadhilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Duka wannan a nuna mana ne a matsayin cewa musulunci bai ba mu dama a addinin mu ko a rayuwa ko a wurin mu'amala dan abu ya dame mu ko an cuce ni ko an zalunce ni ko an mun ba daidai ba na yanke hukunci da san zuciya. Lalle idan kai wannan daga baya da ka zo kai dan da na sani. So da ina kira ga al'umma na akan cewa don Allah duk abin da yake faru wannan mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun bi mene doka wanda yake na shari'a.
Yanzu bar na ba mu example. Ai musulunci ya san da iya samun kashe-kashe, da iya samun zubar da jini a junanmu, da iya samun abin da yake da alaka da abubuwa waɗanda ba su da daɗi. Amma duka abin da musulunci ya rataya mu akai shine duk abin da aka yi maka na ba daɗi ko mai daɗi, ba wanda ya ce ka ɗauki mataki da kanka. Babu wanda ya ce idan ka kama ɓarawo ya saci kayanka ka yanke masa hannu. Ko muna da wannan a cikin shari'ar musulunci? Da Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, kai ne da ka yanke musu hannu? Kai ne da ka musu wani hukunci? Ina ne? Allah madaukakin sarki ya shirya yadda da a ji ai wani hukuncin ba tare da wani mafsada barna ya biyo baya ba. Sannan yanzu idan ka kama mazinaci, kaddara ko huɗu ne ko gani, kai da ka yanke masa hukunci? Ba shi ba kai ba ne. Akwai yanda musulunci ita da a nan za a je a yanke masa hukunci. Amma a lokacin wata ila ranka na cewa ka kashe shi mana, ka kona shi mana, wanda inda raka yakan ko barna ne zai biyo baya. Amma sai ka bi shari'a, ka bi da abin da Qur'ani ice, sai ka bi dokokin Allah, ka kai shi yanda aka ce ka kai shi. A ƙarshe ina so in tuna mana da wa'insu ayoyi guda biyu wa'inda duka suna da alaka da cewa lokacin fitina da jarabawa da musiba, 'yan adam su kiyayi ɗaukan hukunci da kansu, su dinga mai da al'amarinsu zuwa ga littafin Allah ko wa'inda suke malamai. Allah ya faɗa a cikin suratul Nisa, wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf minhu adha'u bi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alima alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Wannan ayan in ka kalli abin da yake faruwa yanzu a arewacin Najeriya, musamman na rasuwan mai martaba sarkin abin nan Gobir, da gaske ne wannan ayan dole mu maimaita ta a masallatanmu, cewa Allah ya ce duk lokacin da musiba ko al'amari ya zo mai girma sabo wanda ba a saba da shi ba, na murna, na cin nasara, ko kuma na ɓacin rai, na tashin hankali, na rugujewan al'umma, sai ga ana ta yada abubuwan kamar yadda 'yan social media suke ta yi da malaman da suke da ƙarancin fahimta ko kuma emotion ya fi ƙarfin iliminsu. Allah ya ce ba yaɗa irin wannan al'amarin ake ba. In al'amari izo na fitina mai tada hankali, Allah ya ce a mai da shi zuwa ga ulil amri minhum. Babu wani saɓani wajen malaman tafsiri akan ulil amri a nan wurin ana nufin su ne malamai da suke masu zurfin ilimi, a ba su su yi hukunci akan abin da ya faru. So da haka don Allah a ayan ƙarshe shine ya ayyu alladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Duk malamai kusan na tafsiri sun tafi akan cewa ulil amri a nan wurin ya shafi masu mulki idan a al'amuran mulki ne, amma idan al'amarin addini irin caɓe, to ulul amri a nan wurin da ake so a musu da'a su ne malaman addini. Kuma kun ga an ce fa in tanaza'tum ne, in kun yi jayayya ku mai da shi zuwa ga littafin Allah da sunnan maki. Wai suka san littafin Allah, wai suka san sunnan manzo Allah? Su ne malamai. So don Allah ina kira ga al'ummata ta arewacin Najeriya akan cewa wannan al'amari mu yi ƙoƙari kar 'yan social media na Yahudawa da waɗanda suke so su ruguza Najeriya, su ɓata mana addini, su rushe Hausa Fulani, saboda ana ga muna da yawa, mu muke da mulki, mu muka fi yawan kasuwanci a arewacin Najeriya, mu ne kaza. Ana ƙoƙarin dole sai an rushe wannan abin ta hanyar haɗa faɗa, mu da kanmu mu ƙona kasuwanninmu, mu ƙona gidajenmu, mu raba auratayyanmu, mu kashe junanmu. Don Allah ina kira ga al'ummar Najeriya, matasa da waɗanda suke dattawa, don Allah mu yi tsam da ranmu, mu yi haƙuri, duk zafin abu mu bi shi addinin musulunci, in Allah yadda zai zo mana alkhairi. Wannan sarki da aka kashe muna fata Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya rahamshe shi, kuma Allah kar ya nuna mana irin wannan al'amari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, Malam Aminu Rabiu Madugu, jazakumullahu khairu wa ahsanallahu ilaikum. Sai mai karatu na gaba, Sheikh Barista Ishaq Adam Rijiyar Zaki.